Da irin sunnoni wanda suke da alaƙa da bukukuwa, musamman na aure. Za ga ta zuga mutum a matsayin ahlus sunna, amma ran tashi aurar da yashi kawai sai ga da shi da yan biɗa duka ɗaya ne a shi. Babu wani abu da zai bambanta shi da su, daga take-taken da tsarin da yanayin da ƙyar a anguwa. In aka samu an yi wannan, sai an kusa shekara 8 ba sake samu ba, kuma sai ya zama hadisun yasiru bihin rukuban, labari ne sai ka ji shi har a jakan maguri, a ce a wani gari, a wata anguwa, an aurar da wata ya, babanta ya hana a yi komai na biɗa, shi da kanshi ya kai ta bayan la'asar, ba akwati, ba kaza, ba kaza, sadakin ma shi ya biya saboda malamin mijin wani ustazi ne, alaran ma bai da ko kwandala. Sannan gidan ma shi ne yankan musu ɗaki a cikin gidan shi ya ba su. In aka yi wannan, sai an yi labarin a duka tashoshin watsa labarai, ba haka ba ne? Sai ya cika Facebook duka labarin. Saboda me? Saboda ba a saba gani ba. To ya zama sunna ce mahajura irin wannan sunnonin. To shine irin wannan ita ma sunnar tafakkudi na junanmu. Ya kamata shugabanni a cikin wanda suke limamai, jagorori a cikin al'umma, mu dinga tuna wa junanmu wannan sunnar. Wani wanda aka saba ganin shi ana harka ta addini da shi, wata rana kawai sai a daina ganin shi. Wani ma rauni ne ke shiga cikin zuciyar shi saboda halin rayuwa. To tun a lokacin ba mu taimake shi ba, har sai raunin ya mai yawa ya galabaici imanin shi, sai kawai ya daina zuwa. Kawai da an tambaye shi sai ce ai dawa ko wahalar rayuwa. To da sai mu je mu dawo da shi, muna mashi a'a, wannan abin da ya biya shine asalin wahalar rayuwa, nan shine daɗin rayuwa. To mu dinga tafakkudi na junanmu akan irin wannan. Allah ya taimake mu akai. Shine sai yake cewa wal hadithu ma'ahum, yana fira, manzo Allah sallallahu alaihi yana fira da sahabbansa, wa tafaqqudihi li shu'unihim, yana bibiyan halin da suke ciki. Wa qad warada annahu.